Harkar siyasa tare da ba da nishaɗi. Ku kasance da tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, ta kowa da kowa ce.
Media described as a vital tool for the promotion of national security. As the NUJ tour enters day two, people of the state call to take ownership of the government projects executed for their benefits. Sokoto State Government distributes motorcycles to leprosy desk officers across 23 local governments towards ensuring effective monitoring in the states. Good evening and welcome to Alu TV News. Today is Tuesday, the 11th of November 2025, also equivalent to the 21st of Jumada Ula 1447 after the Hijrah Prophet Muhammad, peace be upon him. Amin. I am Abdurrashid Wadata Buhari with the news. The vital role of the media in promoting national security has been reaffirmed during the technical session of the first Media and Security Summit on Existential Threats and National Security, organized by the Arewa Broadcast Media Practitioners Forum in collaboration with the Kebbi State Governments. Naziru Alhaji Sani was there for Alu TV News and now reports.
During a presentation titled Understanding Security Challenges and Role of Media, Professor Attahiru Muhammad Jega highlighted key areas that requires urgent government attention at all levels. He called for the strengthening of security measures through the deployment of adequate personnel and resources to protect civilians in vulnerable communities. Professor Jega also urged authorities to provide food aid and medical support to displaced persons across the country. He emphasized the need for effective coordination and adoption of both kinetic and non-kinetic approach to tackle terrorism and insurgency. Professor Jega further recommended that state government establish state police force to vigorously address the growing wave of insurgencies. In another presentation, Professor Umar Pate from Kashere University, Gombe State, spoke on understanding the nexus between security and insurgency, focusing on the root causes of insecurity and stressing the importance of media and information management in addressing these challenges. Commissioner for Internal Security and Home Affairs, Kaduna State, Samuel Arwan, said that a lack of security consciousness among state leaders has worsened insecurity in many parts of the country. He urged governors to engage more deeply with the realities of the situation and adoption of practical solutions. Also speaking, Dr. Yahuza Ahmad Getso called for credibility and transparency in recruitment and facilitation of security personnel. He criticized some state government for failing to understand the root causes of insecurity in northern Nigeria, saying that politics will remain weak in tackling the crisis. Brigadier General Sani Usman Kukasheka, retired, added that governors in Northern West must work collectively and operate on a unified front to effectively combat insecurity in the region. Representing the chairman Board of Trustees of the Arewa Consultative Forum, Alhaji Bashar Dalhatu, Professor Tukur Baba cautioned that if the country fails to act, the consequence will affect everyone. He called on the government To prioritize education and ensure access to quality basic education across all regions. In Birnin Kebbi, Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
In an effort to ensure the execution of the quality developmental project, the chairman of Sokoto North Local Government, Honorable Jamilu Umar Gosta, has conducted an inspection tour of project sites awarded by his council. Our correspondent Rabiu Abdullahi Wakili reports that the projects include road construction, the installation of solar street lights, and construction and renovation of schools. His report.
During the visit, Sokoto North Local Government Chairman Jamilu Umar Gosta expressed satisfaction with the quality and the progress of the project. He described them as a significant contribution to the Sokoto State Government's effort to enhance the well-being and daily lives of the residents. The chairman urged the community members to take proper care of the facilities, highlighting that previous consultations with elders and stakeholders from all wards guided the selection and execution of the project. He assured residents that the future projects will continue across all wards and areas yet to benefit will soon receive similar interventions. He further emphasized that the local government remains committed to transparent, community-driven development, ensuring that projects meet the genuine needs of the people. Engineer Dahiru Muhammad stated that these projects are designed to last and will serve the community effectively for many years. He commended the local government and the community leaders for their support in ensuring smooth execution. Leaders of the APC in the visited wards expressed their gratitude for the project, describing them as a positive step toward improving living conditions. They also commended the Sokoto State Government for its effort in implementing initiatives across the state. Residents who witnessed the commissioning of the Gidandari Road expressed delight and appreciation, emphasizing the importance of the project for better mobility and daily lives in the area. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Residents of Sokoto State have been urged to take active responsibility for the upkeep, maintenance and protection of the public facilities, both newly constructed and renovated by the Sokoto State government. The chairman of the Nigeria Union of Journalists, NUJ, Sokoto State Council, Comrade Usman Muhammad Binji, made the call during a week-long assessment tour of the developmental projects executed by both the state and local governments in Wamako and Kware local government areas of Sokoto State. Aminu Al-Husseini Amanawa was there for Alu TV News and now report points.
During the tour of Wamako and Kware local governments, Usman Muhammad Binji commended the government for initiating and completing various infrastructure projects aimed at improving the living standard of the people. He noted that such investment reflect the administration commitment to grassroots development and public welfare.
I would like to use this opportunity to call on people of Sokoto State to continue to support the government of the day, and it is our hope that the governor will continue to execute people-oriented projects that will impact on the lives of the electorate.
He, however, emphasized that the sustainability of these projects depends largely on community participation, urging residents to take ownership of public facilities in their areas by ensuring proper maintenance and protection against vandalism and misuse. In Wamako, the NUJ team, alongside the vice chairman and other officials of the local government, inspected the project Ahmad Aliyu-led administration and the chairman of the area, Umar Ahmad Dundai, including the renovation of the local government secretariat, the ongoing reconstruction of Gwamatsi Wamako Silame Road, drainages, 500 Wajaki Housing Estate, rehabilitation of solar-powered boreholes at Baga Village, among others. While in Kware, the team led by the vice chairman of the local government inspected renovations of the local government secretariat, Kanwari Jumaat Mosque, concrete pathways, as well as the reconstruction of Buzalega, Lukuwa, Ergada, and Malikawa roads, and many more. In all the local governments visited, leaders and beneficiaries expressed satisfaction with the ongoing developments, commending both state and local governments for delivering people-centered projects that address community needs. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Well, viewers, don't forget you are still watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us via our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application by searching Alu TV on the Play Store to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. The Sokoto State Government, with support from the Global Fund, has launched the distribution of motorcycles to tuberculosis and leprosy desk officers across the 23 local government areas of the states. The initiative aims to enhance rapid response to TB and leprosy cases as well as other health-related issues across Sokoto State. Health correspondent Aisha Abdullahi Aminu was at the event and now report for Alu TV News.
The distribution, which marks the second phase of the initiative, underscored the Sokoto State government's commitment to improving the health sector across the state. Speaking during the event, the Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, said that motorcycles would significantly ease the movement of health workers and enhance access to patients at the grassroots level. Dr. Abubakar commended the Sokoto State Governor Ahmed Aliyu for his continuous support of the health sector. He also appreciated Senator Oluremi Tinubu and Hajia Fatima Ahmad Aliyu for their contributions to the fight against tuberculosis and leprosy in Nigeria.
That these vehicles should be used judiciously at the grassroots, go into the grassroots, identify cases of tuberculosis as well as leprosy, and now bring them to the work. Already we have distributed machines and the X-ray machine mobile, where when cases were identified, immediate X-rays were taken.
In his remarks, the State Program Manager for TB and Leprosy Control, Dr. Sanusi Ridwan, highlighted the government's sustained effort and support in eradicating the diseases. He said the intervention includes the first phase of the motorcycle distribution, the active involvement of the Ministry of Health, and other developmental initiatives.
So, State Ministry of Health, under the support of the Honorable Commissioner, is really doing well with this regard to ensure that we come to an end to TB and leprosy in the state.
Speaking on behalf of the beneficiaries, the Director of Primary Healthcare, Bodinga Local Government Area, Abubakar Muhammad Gaura, assured that the motorcycles would be used judiciously to benefit communities across the state. Dignitaries present at the event included the Executive Director, Hospital Services Management Board, Dr. Bello Abubakar Attahiru, the Special Advisor on SOSACAT, as well as directors from the Ministry of Health and other relevant agencies. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
The Shagari Local Government Student Association, SHALSA, has unveiled a new secretariat in the Shagari Local Government Area for the benefit of its members. The new secretariat comprised the Office of the President, a multipurpose hall and other offices for students' leaders. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports.
Aluta Waga. I want to say, I want to yarn, I want to fight, I want to retire. Aluta, aluta.
The event commenced with a briefing on the history of the association presented by one of its members, Shehu Modi Shagari. In his remarks during the grand opening, the president of Shagari Local Government Student Association, Comrade Abdurrahman Muhammad Shagari, expressed appreciation to the sponsor of the project, noting that it has fulfilled long-held dreams of the association.
Be in doubt, neither hesitate to commend and extend word of appreciation to the Honorable Member, House of Representatives representing Yabo Shagari Federal Constituency, for making this long-term dream into reality. We thank him for his immense contribution and meticulous effort.
In In their separate remarks, Bilyaminu Modi and Comrade Habibu Malami, who is among the founding fathers of the association, explained the rationale behind the establishment of both the association and the secretariat. The Shagari Local Government Student Association, SHALSA, is one of the student unions in Sokoto State charged with the responsibility of promoting the welfare of all indigenous students of Shagari Local Government across Nigeria. The event was attended by first leaders of the association, including Aliyu Muhammad Shagari, Yusuf Alhaji, Bashiru Aliyu, and Ammar Muhammad Shagari. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
And that's all we can take for today. But before we go, here are the main takeaways. We reported to you that the media has been described as a vital tool for the promotion of national security. We also brought to you that as the NUJ tour entered day two, people of the state has been called to take ownership of the government projects executed for their benefits. We also told you that the Sokoto State government has distributed motorcycles to leprosy desk officers across 23 local governments towards ensuring effective monitoring in the states. And that's all the wraps of the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the entire production team, I am Abrashid Wadata Buhari saying stay tuned for the Hausa Version coming up shortly, and goodbye for now.
An bayyana irin gagarumar gudunmuwar da kafafen yada labarai ke bayarwa wajen ci gaban tsaron ƙasa. A daidai lokacin da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta shiga kwanaki na biyu na ziyarar da take kaiwa, ta yi kira ga al'ummar jihar Sokoto da su kasance masu kulawa tare da bayar da kariya ga ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ta samar domin amfanin su baki ɗaya. Za ku ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta rarraba babura ga jami'an kula da kiwon lafiya a ɓangaren cutar tarin fuka da kuma cutar kuturta a ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto domin tabbatar da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 21 ga watan Jumada Ula shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. An bayyana kafafen yada labarai a matsayin masu bayar da gagarumar gudunmuwa wajen ci gaban tsaron ƙasa. Wannan dai na zuwa ne yayin taron tattaunawa karo na farko na kafafen yada labarai da kuma tattaunawa kan tsaro wanda aka shirya, wanda ƙungiyar kafafen, wato ƙungiyar ma'aikatan kafafen yada labarai haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kebbi suka shirya. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yayin da yake gabatar da maƙalarsa mai taken "Fahimtar ƙalubalen tsaro da rawar da kafafen watsa labarai ke iya takawa", Farfesa Tahiru Ahmad Jega ya yi ƙarin haske kan wuraren da ke buƙatar a ɗauki matakai na gaugawa gare su daga gwamnatoci a kowane mataki. Ya buƙaci gwamnati da ta ƙarfafa matakan tsaro ta hanyar Tura jami'an tsaro wuraren da suke fama da matsalolin na tsaro. Farfesa Jega ya kuma roƙi hukumomi da su tallafa ma mutanen da suka rasa mahallansu da abinci da kuma magani. Ya jaddada muhimmancin samun daidaito da haɗin kai domin shawo kan wannan matsalar tsaro ta hanyar amfani da soji da kuma tattaunawa a tsakanin waɗanda lamarin ya shafa. Farfesa Jega ya ƙara da shawartar gwamnatocin jihohi da su kafa 'yan sandan jiha domin magance matsalolin tsaro da ke addabar yankunansu. A wani jawabi da Farfesa Umar Pate daga Jami'ar Kashere da ta jihar Gombe ya gabatar mai taken "Fahimtar dangantaka tsakanin tsaro da ta'addanci", inda ya mayar da hankali kan tushen matsalar rashin tsaro da jaddada muhimmanci akan rawar da kafafen yaɗa bayanai ke iya takawa wurin shawo kan matsalar. Haka ma tsohon kwamishinan tsaro na cikin gida da harkokin ƙasa na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya bayyana cewa rashin wayar da kai akan tsaro ga shugabannin jihohi na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta'azzara matsalar tsaro a sassa daban-daban na yankin ƙasar. Ya kuma buƙace su da su zurfafa tunani da ɗaukar matakan gaskiya domin daƙile matsalar. A nashi jawabin, Dr. Yahuza Ahmad Getso ya buƙaci shugabanni da su riƙa kiyaye gaskiya da ɗaukar matakai na gaskiya, yayin da ya soki wasu gwamnatocin jihohi saboda rashin fahimtar da take addabar arewacin Najeriya, yana mai cewa siyasantar da lamarin tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da za su kawo rauni a cikin sakamakon samun nasara a yayin yaƙi da ta'addancin. Shi ma Janar Sani Usman Kuka Sheka mai murabus ya ƙara da cewa dole ne gwamnatocin yankin arewa maso yammacin Najeriya su haɗa kai su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wurin yaƙar matsalar rashin tsaro a yankin. Da yake wakiltar shugaban kwamitin amintattu na Arewa Consultative Forum, Alhaji Bashir Dallatu, Farfesa Tukur Baba ya gargaɗi gwamnatoci kan su inganta sha'anin ilimi, musamman ta hanyar samar da wadataccen ilimin firamare ga kowane ɗalibi a kowane yanki. Daga birnin Kebbi, Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
A wani ƙoƙari na tabbatar da gudanar da ingantattun ayyukan ci gaba, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Honorable Jamilu Umar Gosta, ya kai ziyarar dudduba ayyuka waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta bayar a ƙarƙashin yankinsa. Wakilinmu Rabiu Abdullahi Wakili ya rawaito mana cewar ayyukan sun haɗa da shimfiɗa tituna da kuma sanya fitilu masu amfani da hasken rana na kan titi, kazalika da gyara da kuma yin wasu makarantun ne. Ga ƙarshen rahotonsa.
Yayin ziyarar, shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, wato Honorable Jamilu Umar Kwasta, ya bayyana gamsuwa da ingancin ayyukan da ake aiwatarwa. Ya bayyana ayyukan a matsayin muhimmiyar gudunmuwa ga ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na inganta rayuwar al'umma. Shugaban ya yi kira ga al'ummar yankin da su kula da ayyukan yadda ya kamata, yana mai bayyana cewa tattaunawa da dattawa da masu ruwa da tsaki daga dukkanin mazaɓun ne suka jagoranci zaɓe da aiwatar da ayyukan. Haka zalika ya tabbatarwa mazauna yankin cewa za a ci gaba da gudanar da ayyuka domin samar da ci gaba a cikin al'umma. Yana mai shaidawa yankunan da ayyukan ba su kai ba cewar za su amfana nan gaba kaɗan.
To, abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa gaskiya, ƙwarin gwiwa na wanda ya taso daga mai girma gwamna, irin taimakon da yake muna kuma da irin ƙoƙarin da yake ma jihar Sokoto, mu ma muke son mu yi koyi, mu yi ƙoƙari mu dan kwatanta daidai da irin yadda yake, mu ma mu taimaka ma tamu local government.
Ya ƙara da jaddada cewa ƙaramar hukumar tana da cikakken ƙuduri wajen gudanar da ayyukan ci gaba domin bunƙasa rayuwar ƙaramar hukumar. Yayin rangadin duba ayyukan dai, injiniyan da ke kula da su, wato Ɗahiru Muhammad, ya bayyana cewa an gudanar da ayyukan bisa tsari mai kyau ta yadda za a daɗe ana amfani da su tsawon shekaru da dama. Haka zalika ya yaba wa ƙaramar hukumar da al'umma bisa goyon bayan da suka bayar wajen tabbatar da an gudanar da ayyukan cikin nasara. Shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓun da aka ziyarta sun bayyana godiya bisa ayyukan da aka gudanar, suna masu bayyana su a matsayin mataki mai kyau wajen inganta rayuwar jama'a.
Ba waɗannan ɗaya ne aka yi mana ba, ba wannan malali ɗaya na ba. An yi mana su da yawa, kuma yanzu haka ana bisa yi.
A madadin dukkanin jama'a Waziri B, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya da kula da an ka yi, taimakon da aka mana, mun gode, mun ji daɗi. Kuma muna ƙara godiyar mu ga mai girma gwamna da ya zaɓa ire-iren ku Daga dagewa a tsaya a wa jama'a aiki.
Sun kuma yaba wa gwamnatin jihar Sokoto bisa jajircewarta wajen aiwatar da shirye-shiryen ci gaba a faɗin jihar. Wasu daga cikin mazauna yankin da suka halarci buɗe hanyar Gidan Dare sun bayyana farin ciki da godiya, suna masu jaddada muhimmancin aikin wajen sauƙaƙa zirga-zirga da inganta rayuwar yau da kullum a yankin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
An buƙaci mazauna jihar Sokoto da su kasance masu kulawa tare da bayar da kariya ga ayyuka da kuma kayayyakin da gwamnatin jihar Sokoto ta samar, sababbi da kuma waɗanda aka yi gyara kansu. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Comrade Usman Muhammad Binji, shine ya yi wannan kiran yayin ziyarar mako ta duddubawa ga ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar Sokoto da kuma ƙananan hukumomin jihar Sokoto na Wamako da Kware suka samar. Ga rahoton Aminu Alhussaini Amanawa.
A lokacin ziyarar ƙungiyar 'yan jaridar domin dudduba ayyukan na ƙananan hukumar mulkin Wamako da kuma Kware, shugaban ƙungiyar Usman Muhammad Binji ya yabawa namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto kan fitowa da shirarwa da kuma aiwatar da ayyuka da ke da manufa na inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto.
Mun ga abin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi domin inganta rayuwar al'umma. Ba shakka ya yi aka ƙoƙarinsa. Fatan mu a nan shi ne zai ci gaba da wannan ayyuka domin inganta rayuwar al'umma.
A cewar Usman Muhammad Binji, aiwatar da waɗannan ayyukan ayyuka ne da ke ƙara fitowa da namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto, musamman a yankunan karkara da take aiwatarwa domin inganta rayuwar al'umma da ma jin daɗin su. Yayin ziyarar ƙungiyar a ƙaramar hukumar mulkin Wamako, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da ma sauran jami'an ƙaramar hukumar sun yabawa namijin ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu da ma shugaban ƙaramar hukumar Umar Ahmad Dundaye dangane da ƙoƙarin su na gyara sakatariyar ƙaramar hukumar da aikin cigaba da samar da hanyar Gwamatse Wamako ta zarce har zuwa Silami, da samar da magudanan ruwa, da ma aikin gina rukunin gidaje 500 da sauran aikan da ake ci gaba da aiwatarwa. A ƙaramar hukumar mulkin Kware kuwa, haka zalika ƙungiyar wacce mataimakin shugaban ƙaramar hukumar tare da sauran jami'an ƙaramar hukumar sun jagoranci shi domin duba ayyukan gyaran sakatariyar ƙaramar hukumar da ma masallacin Juma'a na kan wuri, da aikin samar da malale, da aikin samar da hanyar da ta tashi daga Buza Lega zuwa Lukuwa Yar Gada har ta zarce zuwa Malikawa da dai sauransu. A dukkanin wuraren da aka ziyartar dai, shugabanni da masu sauran al'umma na ci gaba da bayyana farin cikinsu tare da yabawa namijin ƙoƙarin gwamnatin jiha da ma na ƙananan hukumomi bisa aiwatar da ayyukan da ke da manufar ingantar da rayuwar al'umma.
Wannan gaskiya abu ne wanda kun ganin shi a ƙasa, ba wai labari muka ba su ba, kuma duka inda ya kamata mu gwada muku gwargwado mun je tare da ku, kun gani, kuma kun ga abin da aka yi a zahirce aka yi shi, ba labari muka ba su ba.
A godiya ga mai girma gwamna wadda ba ta da adadi mu Wamakko Local Government, saboda ya muna ayyuka ba ko guda ba.
Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Kuna kasancewa ne da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. Gwamnatin jihar Sokoto haɗin gwiwa da asusun tallafawa ƙasashen duniya sun ƙaddamar da rarraba babura ga jami'an kula da cutar tarin fuka da na kuturta da ke sassan ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. Wannan shirin dai na da ƙoƙarin bunƙasa ayyukansu na kula da cututtukan tarin fuka da kuma na kuturta, kazalika da wasu cututtuka masu alaƙa da shi a sassan jihar Sokoto. Ga rahoton da wakiliyarmu a ɓangaren kiwon lafiya Aisha Abdullahi Aminu ta haɗa mana.
Rabon baburan da aka gudanar a karo na biyu na wannan shiri ya nuna jajircewar gwamnatin jihar Sokoto wajen inganta kiwon lafiya a faɗin jihar. Da yake jawabi a yayin taron, kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruk Umar Abubakar Ya bayyana cewa waɗannan babura za su taimaka matuƙa wajen sauƙaƙa zirga-zirgar ma'aikatan lafiya da kuma sauƙaƙa da isar da kulawa ga marasa lafiya a karkara. Dr. Abubakar ya yaba wa gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu bisa ci gaba da goyon bayan da yake baiwa ɓangaren lafiya. Haka kuma ya bayyana godiyarsa ga Sanata Oluremi Tinubu da Hajiya Fatima Ahmad Aliyu bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen yaƙi da cutar tarin fuka da kuturta a Najeriya.
Su tabbatar cewa an zaƙulo marasa lafiya ta ciwon huka da ciwon kuturta da a cikin karkara. Shi yasa aka raba waɗanga masuka don su samu abin da za su shiga dazuzzuka. Idan akwai alamomi na waɗannan rashin lafiya, sai a zaƙulo su. Kuma already mun taɓa ba da x-ray wanda muka ce na ɗauka hoto na mobile, wanda za a yi an gani alamu za a je a bincika.
A nasa jawabin, shugaban shirin kula da cutar tarin fuka da kuturta na jihar Sokoto, Dr. Sanusi Ridwan, ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi tare da ci gaba da tallafawa shirin domin kawar da waɗannan cututtuka. Ya ce wannan mataki na biyu na rarraba babura ya biyo bayan mataki na farko da aka yi tallafi daga ma'aikatar lafiya da sauran shirye-shiryen samar da ci gaban fannin lafiya. A nasa jawabin, daraktan cibiyar samar da kiwon lafiya matakin farko na karamar hukumar Bodinga, Alhaji Abubakar Muhammad Kaura, wanda ya yi magana a madadin waɗanda suka amfana, ya tabbatar da cewa za a yi amfani da baburan yadda ya kamata domin amfanin al'ummar jihar baki ɗaya. Taron ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da daraktan hukumar kula da asibitoci na jihar Sokoto, Dr. Bello Abubakar Attahiru, mai baiwa gwamna shawara na hukumar Susakat, da kuma wasu daraktoci daga ma'aikatar lafiya da sauran hukumomin lafiya. Aisha Abdullahi Aminu, labarin Alu TV.
Ƙungiyar ɗalibai a ƙaramar hukumar mulkin Shagari ta jihar Sokoto ta ƙaddamar da sabuwar sakatariyarta a ƙaramar hukumar mulkin domin amfanin membobinta. Sabuwar sakatariyar dai ta ƙunshi ofishin shugaban ƙungiyar da kuma ɗakin taro, kazalika da ofisoshin shugabannin ɗalibai. Ga rahoton Ibrahim Ahmad Aikin Allah.
Aluta Waga. I want to say, I want to yarn, I want to fight, I want to retire. Aluta, aluta.
An dai fara taron ne da gabatar da takaitaccen bayani kan tarihin ƙungiyar, wanda ɗaya daga cikin mambobinta, Shehu Modi Shagari, ya gabatar. A cikin jawabinsa yayin bikin buɗe babban ofishin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Shagari mai suna Shalsa, Comrade Abdulrahman Muhammad Shagari ya bayyana godiyarsa ga wanda ya ɗauki nauyin aikin, inda ya ce hakan ya cika burin da ƙungiyar ta daɗe tana yi.
Da wagga sakatariya ta samu kammaluwa lokacinmu, an ta ƙoƙari a yi ta tun shekara 16, ana ta ƙoƙarin a yi ta, ana ta ƙoƙarin a yi ta, an ka fara shekara 16, amma sai lokacin mu Allah ya ba da ikon da ta kammalu.
A cikin jawabansu daban-daban, Bilyaminu Modi da Comrade Habibu Malami, wanda shi ma yana cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar, sun yi bayani kan dalilin da ya sa aka kafa ƙungiyar tare da fara gina sakatariyar. Ƙungiyar ɗaliban ƙaramar hukumar Shagari na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ɗalibai a jihar Sokoto, wadda ke da alhakin karewa da inganta walwalar dukkanin ɗalibai 'yan ƙaramar hukumar Shagari a faɗin Najeriya. Taron da ya samu halartar tsoffin shugabannin ƙungiyar, ciki har da Aliyu Muhammad Shagari da Yusuf Alhaji, sai kuma Bashiru Aliyu da Ammar Muhammad Shagari. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To duka duka iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewar an bayyana irin gagarumar gudunmuwar da kafafen yada labarai ke bayarwa wajen ci gaban tsaron ƙasa. Haka ma kun ji cewar a ziyarar da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto ke kaiwa ta shiga kwanaki na biyu, ta kira ga mazauna jihar Sokoto da su kasance masu kulawa tare da bayar da kariya ga ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ta yi domin amfanin al'umma baki ɗaya. Da ƙarshe kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta rarraba babura ga jami'an kiwon lafiya masu kula da cutar kuturta da kuma tarin fuka da ke sassan ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto domin ƙara ingantawa da kuma bunƙasa ayyukansu a jihar. To yanzu kama a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku.
Ni da na fassara na karanto, Nafisa Kabiru Muhammad, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
This is a multi-faith country guaranteed by our constitution, and we have to continue to